Giyaɗe, likitan al'umma daga asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. A yau ya fara bayani ne akan cutar haukan kare.
A wannan cuta tana buƙatar ƙara wayar da kan al'umma, saboda cuta ce da take shafan al'umma, kuma cuta ce da take tashi daga dabbobi zuwa mutane, kuma cuta ce da ƙwayar halittar virus da muke kira rabies virus ne take jawo ta. Ana samun cutar ne ta hanyar cizon kare a mafi akasarin lokaci, kashi 99 cikin 100 na lokaci an fi samun cutar ta tashi daga cizon kare zuwa ɗan adam, tare da cewa akwai waɗansu dabbobi ƙanana irin su kuliya ko kyanwa da kuma waɗansu namun daji da sukan iya baza cutar, amma mafi akasarin lokaci an fi samu daga cizon kare. Sannan ba kowane kare ne yake ɗauke da cutar ba. Kare da ba a masa rigakafi ya fi hatsarin ɗauko cutar ya saka wa ɗan adam. Sannan cutar akan saka ta ne ta hanyar cizo ko kuma yakushi ko kuma suɗa da kare zai yi wa ɗan adam, musamman in ya samu cewa wajen da kare ya suɗa ɗin waje ne da a fashe yake, wato akwai rauni a wajen. Amma a mafi akasarin lokaci cizo da kare yake yi sai har ya saka yawu a wajen, tunda ƙwayar halitta na cikin yawu ne, an fi samu ta wannan hanya. Idan kare ya cizo, daga lokacin da ya cizo yakan ɗauki wata 2 zuwa wata 3 kafin alamun cutar su bayyana in har karen yana ɗauke da cutar. A wannan lokaci yana zuba ƙwayar halittar ne a wajen da ya cizo, wanda shi ƙwayar halittar zai fara haihuwa yana ƙara yawa a wajen da aka yi cizon. Daga nan kuma sai ya fara tafiya zuwa ƙwaƙwalwa. Waɗansu suna tsayawa a laka ne, waɗansu kuma suna ƙarasa ƙwaƙwalwa su jawo kumburi har alamun cutar ya bayyana.
A nan muke kasa tattaunawar mu da Dr. Sani Abdulkarim Giyaɗe.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.